Jijji limamin masallaci na Juma'a ya fito ina faɗar irin illa na wannan abu da ake kira agile, wanda yake misali ne akan sauran abubuwa cikin irinsa, cewa ga irin illarsa, ga irin illarsa, ga irin illarsa, waɗanda ana amfani da irin wannan ƙungiyoyi ne na agile don a gurɓata tarbiyyar matan Najeriya, musamman mu musulmi. I kasance a za a kawo musu ɗauki da gudunmawa da sunan ilimi har da tallafi na kuɗi, amma don son banza, duk da arzikin da Allah ya yi wa Najeriya, musamman Kano, kuma wa ake rubin aje a rungumi abin nan ba tare da an yi binciken da ya kamata ba, tare da an yi sauraron irin wanda na yi har na ji daga bakin Bin Usman ba, saboda ba raɗa ihun ba, ba ni da shi kawai igaya ba, a gidajen kafafen yaɗa labaran duniya ake faɗa, a hau mumbari ya faɗa, kuma a yi ta yayata ko ina a ji, duk duniya za a iya ji.
Alhaji, akwai saƙo da kace kana so ka isar ga mai girma gwamna dangane da project ɗin nan na Agile. Shin wani saƙo ne?
To alhamdulillah, ya gara ka tuna min abin da nake so in jawo hankalin mai mulkin Kano, gwamna kenan, musamman wanda yake kai a yanzu. Nake so isan cewa shi fa ya san shi musulmi ne, kuma jihar Kano jiha ce ta musulmi, musulmi, musulmi. Sannan abubuwan da yake faruwa a jihar Kano suna saɓa musulunci ƙwarai da gaske. Ina matuƙar mamaki, duk da yawaitar malamai, ba sa iya haɗa kai su fito su tunkari gwamna da faɗakar da shi abin da ke akwai na haƙiƙa, tunda shi malanta ba layinsa ba ce. Siyasa ya ɗauka kuma ta kai shi ga zama mai mulki, ko mulkin nan da shi kaɗai ake yin gyara, ba da malanta ba. Amma malamai suna da hurumin za su zo su sanar da mai mulki abin da ya kamata na daga abin da Allah ya ce mai mulki ya yi, na daga adalci, na daga tsarkake imaninsa da tsarkake imanin al'ummarsa. Saboda haka ni na jijji wato Muhammad bin Usman, limamin masallaci na Juma'a, ya fito ina faɗar irin illa na wannan abu da ake kira agile, wanda yake misali ne akan sauran abubuwa cikin irinsa, cewa ga irin illarsa, ga irin illarsa, ga irin illarsa, waɗanda ana amfani da irin wannan ƙungiyoyi ne na agile don a gurɓata tarbiyyar matan Najeriya, musamman mu musulmi. I kasance a za a kawo musu ɗauki da gudunmawa da sunan ilimi har da tallafi na kuɗi, amma don son banza, duk da arzikin da Allah ya yi wa Najeriya, musamman Kano, kuma wa ake rubin aje a rungumi abin nan ba tare da an yi binciken da ya kamata ba, tare da an yi sauraron irin wanda na yi har na ji daga bakin Bin Usman ba, saboda ba raɗa ihun ba, ba ni da shi kawai igaya ba, a gidajen kafafen yaɗa labaran duniya ake faɗa, a hau mumbari ya faɗa, kuma a yi ta yayata ko ina a ji, duk duniya za a iya ji, waɗansu duniyan ma duk an jijji. Saboda haka nake so a wannan gaba shi gwamna na yanzu i nemi Bin Usman, kuma i tallafa masa shi Bin Usman da iri-irin malaman da suka san wannan hatsarin da illar abubuwan a musulunce, su zo su faɗa masa irin hujjojin abin da yake akwai, menene yake akwai tattare da irin wannan ƙungiyoyi na agile da suke zuwa suke tallafa wa matan mutane da sunan 'ya'yansu yi karatu, da sunan kasi talla, kasi kaza, kasi kaza, kasi kaza, sai dai karatu kuma za a ba su tallafi, da kuma ko 'ya'yansu an za a yi ƙanana a ce za a kai su a musu allurai har da tallafi, da duk wasu abubuwa irin wannan. Wani kaga ba namiji yake ɗaukan ɗansa ko ƴarsa ije kai shi gurin magani ba, mace ce uwa za ta je, ko ta tafi wataƙila ƴaƴanta mata ƙanana su tallafa musu. To duk irin wannan, wato mu bincika mu ga me kuma abin ya ƙunsa. Ƙasashen duniya da suka sako mu a gaba yanzu suke yaƙan mu akan addinin Allah da muka runguma, shine musulunci.
Sannan suka dirkake mu wajen yi mana sata. Suna neman rayukanmu, suna neman dukiyar ƙasarmu. Kuma zo su ce wasu za su kawo mana tallafi. Tallafi ba waya na me? Daga ina? Daga sata da suka yi mana? Su saci tiriliyan su ba mu ahu. Wannan irin rashin hankali ne, wannan irin dabbanci ne, wannan wani irin shahinci ne wannan. Kada mu manta, mu a jihar Kano 99.99 sau tara, in ma ba mu haka ba, duk musulmi ne. Ba mu da dalilin da ba za mu yi ta musulunci ba. Kuma aka nan duk da daƙiƙancin da aka samu na wasu masu mulki a baya, sai da aka je assasa shari'ar musulunci a Kano. Ba dalilin a ce ta yi sanyi ko ta mutu. Ba za a ce ko ta suma ko wani abu kamar haka. Saboda haka magana ce ta wajibci. Malamai in particular su sauran abin da nake faɗa. In ma gwamna bai neme su ba, su tinkare shi, su ce ga fa abin da Allah yake so, ga abin da ya kasance mu muke ciki, muna buƙatar kaza, muna buƙatar kaza, muna buƙatar kaza. Yanzu fa lokaci ne ya kamata ba ma wai jihar Kano ko Arewa, duk ƙasar ma baki ɗaya, duk iri-irinmu da ba ma cikin gwamnati, wanda masu gwamnatin nan daga masu yin dokoki zuwa masu zartarwa zuwa hukumar shari'a suke ɗauka kamar ƙasar gaba ɗaya mata su ce su kaɗai, duk abin da ke cikin ƙasar nasu ne su kaɗai, ban da mu a ciki, mu da ba ma cikin su. To mu zo muna musu sense of belonging, wato tabbacin mu ne a ala, mu ne masu haƙƙi na haƙiƙa, kasancewa mu ake cewa public, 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 su ko servant, servant, servant. Mu ake cewa civil, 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 su kuma ake cewa servant, servant, servant. Saboda haka mu ne iyayen gidansu, masu yi mana aiki da su. In ba su iya masu kauce a cikin mu, za mu samu wasu su mai gurbin su kuma su yi mana abin da Allah yake so, abin da bayan Allah na ƙwarai suke so. Saboda haka nake so yanzu ƙalubale akan gwamna shine jagora na tafiya, sannan ƙalubale na biyu akan malaman addini na musulunci masu riko da igiyar Allah ba tare da raba ba, ko masu tsarkin imani. Kuma ina so in jawo hankalin malamai a nan cewa muna jin haruma iri daban-daban. Musan fa annabin ƙarshe shine Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kuma shi annabi nan da Allah ya aiko, ya aiko shi da Alƙur'ani mai tsarki, Alƙur'ani mai tsarki, Alƙur'ani mai tsarki. Kuma annabi ya ga mana: "Alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ur rashidin." Na umarci ku da sunnata da sunnar khulafa'ur rashidin. Ishe mafifitan mutane su ne ƙarni, wato ƙarnin sa wani izaban Yesu, sannan tabi'in, sannan tabi'i tabi'in. Ishe daga su ba wani abu zai sake fitowa da sunan addini. Duk abu za a zo shi ƙari ko rage akan addini, to ba addini ba. Saboda haka mu abin da muka sani yanzu, Qur'ani subhanahu wata'ala, Qur'anin Allah subhanahu wata'ala, sai hadisan Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma hadisan nan mafifita daga cikin wanda muke sa an ce a tsarkaku shine daga Buhari, Muslim, Tirmidhi, Nisa'i, Ibn Majah, Abu Dawud, Muwatta Malik, Risala, Ashafa, Ahlari, Isma'u, Iziya. To duk abin da za a zo da sunan addini, sallah, azumi, zakka, hajji, imani, in ba cikin wa'annan, to ba mun barranta da shi, ba ruwanmu da wannan. Mun san ba musulunci aka zo ba, wani abu ne. Duk abin da a zuba za a ce za a zo da abin da ya karo da wanda Allah ya aiko annabi da shi. Mu abin da muke so, koyarwa annabi kurin, a gaya mana mai annabi ya koyar, yaya i yaya ishe yi. Saboda haka mu duk wani zai zo da wani abu saɓanin wannan, mun san kawai shi ma agent ne na Agile, shi ma agent ne na Agile da iri-irinsu. Duk wanda zo da wani abu da sunan musulunci wanda baya cikin Buhari, Muslim, Tirmidhi, Nisa'i, Ibn Majah, Muwatta Malik, Risala, Ashafa, Alari, Ishba'u, Iziya, musamman kuma sama da komai Alqur'ani mai tsarki, wanda daga shi ne aka fasar duk waɗannan abu, aka samu hadisai tsarkaka na annabi. Kuma shi kuma iza wani sahabbansa suka yi masa halifanci tun daga Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, har aka zo kan tabi'ina, aka zo tabi'u tabi'una, aka ce an rufe ƙofa daga sannan. Duk abu za ka ɗauko a cikin musulunci sai ka tsallaka gurin su, kan annabi kai tsaye zuwa sahabbansa, zuwa tabi'una, zuwa tabi'u tabi'una. Duk wani abu da yake sabo, ba mu ba shi, babu mu babu shi, banda Abdulkarim, banda iri iri na. Saboda haka wajibi ne malaman nan su zo su san cewa akwai wannan. Gwamnati kuma san wallahi wallahi sai mun tsaya shi a gaban Allah. Bacin Allah ya tume shi akan abin da ya shafe shi tsakanin da Allah, za a tume shi abin da shi ya tsakaninsa da mu.
Da ake mulka ake wa irin wannan zalunci, ake ɗora mu akan hanyar kafirci.